Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Allah ya yi wa fitaccen ɗan shirya fina-finan Hausan nan kuma kazalika fitaccen daraktan shirya fina-finan Hausa wato Aminu S. Bono rasuwa a yau da yammacin yau Litinin. Jim kaɗan dai bayan dawowarsa daga wajen aiki ya yanke jiki ya faɗi kamar yadda makusantarsa suka sanar da mu. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Allah ya yi wa fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausa kuma kazalika shahararren daraktar shirya fina-finan Hausa wato Aminu S. Bono rasuwa a yau da yammacin yau Litinin. Jim kaɗan dai bayan da ya dawo da wajen aiki ya yanke jiki ya faɗi kamar yadda makusantansa suka tabbatar mana rasuwan nasa da kuma yadda ya yanke jiki ya faɗi. Aminu S. Bono dai rai ne dai halinsa, domin ita rayuwar duniya ko ana ciwo ko ba a ciwo za a tafi. Mutum ko yana kwance a asibiti ko yana cikin gida, kwatsam kawai sai dai ku ji labarin mutuwa. Tabbas ba mutuwan fitaccen jarumin kuma kazalika fitaccen daraktan abin ya matuƙar ba al'umma mamaki, musamman ma dai a daidai lokacin da ya rabu da abokanan hulɗarsa lami lafiya ƙalau ya je gida, nan take dai da zuwansa gida yanke jiki ya faɗi. Daga nan kuma ya ce gagarinku. Muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Za da yi jana'izarsa gobe da safe idan Allah ya kai mu nan cikin babban birnin ƙwaryan jihar Kano Dabo. Duniya kenan, yau kai ne gobe kuma ga ɗan uwanka. Allah ya sa mu ma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Jim kaɗan da ya bayan fitarsa aiki ya dawo da gurin aiki da yamma yanke jiki ya faɗi. Nan take dai aka garzaya da shi zuwa asibiti domin a tabbatar, sai dai rai ya riga da ya halinsa. Za da yi jana'izarsa gobe da safe idan Allah ya kai mu. Ya Allah ya Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Allah ka sa idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Shahararren jarumi kuma kazalika fitaccen darakta Aminu S. Bono ya kasance dai tsohon jarumin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ne, kuma kazalika ya kasance dai mai shirya fina-finan ne na tsawon shekaru da dama tun lokacin da aka kafa masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Dabbannin al'umma dai suna ta yaba irin kyawawan halayyarsa da kuma ɗabi'unsa tare kuma da yadda yake girmama manya da kuma labba ga manya. Tabbas dai Aminu S. Bono ya samu shaida a gurin dubbannin al'umma. Muna roƙon Allah ya tabbatar masa da alkhairi a cikin kabarinsa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka kabarinsa, Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Daman ita rayuwar duniya kenan, yau gare ka gobe kuma ga ɗan uwanka. Tun kana jin labarin mutuwa a wasu ɓangarori za ka ji a gidan ko kuma a cikin unguwarku. Tabbas dai mutuwar Aminu S. Bono za mu ce dai ba abin mamaki ba ne domin an sha irin waɗannan mutuwan a duniya. Kwatsam kuna tare da mutum kawai kuna rabuwa bayan mintuna 1 ko 2 ko 3 sai ku ji labarin mutuwarsa ya riske ku. Tabbas dai dubbannin al'umma da dama sun yi matuƙar gagarumin jin mamaki, musamman ma dai dama idan mutuwa ta zo babu rashin lafiya. Kwatsam kuka rabu da mutum sai dai kawai ka ji labarin rasuwa. Irin wannan mutuwar ya fi girgiza al'umma. Shi ma dai Aminu S. Bono kwatsam dai bayan dawowarsa daga wajen aiki kawai ya yanke jiki ya faɗi. Nan take dai aka garzaya da shi zuwa asibiti kuma kawai sai rai ya halinsa. Shi yasa dai ake so a rayuwa mutum ya zama nagari, domin tabbas mutuwa ba ƙaramin wa'azi ba ce, kuma kazalika mutuwa ta ishe duk wani mai hankali tunani, kai har ma dai da mara hankali. Domin mutuwa tabbas mutuwa gaskiya ce, matuƙar idan aka haife ka a duniya to fa tabbas watan wata rana za a waye gari babu kai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Hakika duk wani rai a duniya tabbas fa sai ya ɗanɗana mutuwa. Shi yasa ake son dubbannin al'umma da a dinga gyara kurakurai. Mutum ya daina tunanin cewa sai mara lafiya ne ko kuma sai tsoho da tsohuwa su ne dai suke mutuwa. Mutum ko da kuwa lafiyansa ƙalau ne, a wannan zamanin ma mutane za a gansu lafiyansu ƙalau kwatsam kawai sai dai ka ji labarin mutuwarsu ya riske ku. Wasu lokutan hatsarin mota, wasu lokutan a kashe, wasu lokutan dai a yi garkuwa da su. Haka dai abubuwa da dama dai sukan iya faruwa daban-daban. Shi yasa ake son mutum ko da yaushe mutum ya dinga zama cikin shiri kuma ya tabbatar da cewa ko yau ko gobe zai iya mutuwa. Kuma kazalika idan mutum ya waye gari Ya ringa godewa Allah kuma da aikata kyawawan halayya, kuma kazalika ya ringa sa a ransa cewa ba fa lalle ba ne zai sake wayan gari, domin tabbas mutuwa a kowane hali za ta iya riskan mutum, ba ta sallama, ba ta kwankwasa ƙofa, ba ta nuna wani alamu. Balantana ma mutum ya ringa tunanin cewa an nuna masa wani alamun zai mutu rana kaza, balantana ma har ya samu damar gyara ayyukansa da kuma kurakuransa. Shi yasa adi ake so kullum mutum ya dinga zama a cikin shiri akan cewa ko yau ko gobe zai iya wayan gari babu shi a wannan duniya, domin tabbas mutuwa izina ce, kuma kazalika mutuwa babban wa'azi ce, kuma kazalika mutuwa abu ce wadda ya zama duk wani ɗan adam a duniya, ko musulmi wala kowane irin addini, ko yaro ko jariri, ko mai lafiya ko mara lafiya, ko tsoho ko tsohuwa, kowane irin mutum ne kai, to fa tabbas akwai ranar da za a waye gari babu kai a cikin wannan duniya. Shi yasa dai ake so kullum mutum ya dinga zama cikin shiri, mu dinga biyayya ga iyaye da kuma magabatanmu, domin tabbas dai mutuwa babban darasi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kanmu. Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, Allah ka saka kabarinsu. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka ji kan ƴan uwanmu musulmai, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan kakanninmu, Allah ka ji kan ƙannenmu, Allah ka ji kan abokananmu. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka sa idan mutuwa ta zo mana Allah ka sa mu cika da imani, domin tabbas fa mutuwa ko yau ko gobe dole a tafi. Matuƙar idan ka bullo a wannan duniya, wala ko a wani ƙasa kake, dole akwai ran da za a waye gari babu kai a cikin wannan duniya. Shi yasa dai ake so mutum kullum ya ringa tanadar guzuri, domin babban tafiya ce. Babban abin tashin hankalin ma shine idan mutum ya mutu ba za a taɓa ba shi dama ya dawo duniya ya zo ya gyara kurakuransa ba. Idan fa an tafi, an tafi kenan, babu maganar dawowa ko kuma uzuri ko kuma ɗaga ma ƙafa ko kuma ka ce ka yi mantuwa. Iya abubuwan da ka aikata na alkhairi su za ka tarar, idan kuma ka aikata sharri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tabbas fa za ka fuskanci gidan da ake sharri. Haka zalika idan alkhairi ka aikata, to fa tabbas za ka je ka riske gidan da suke da tarin ɗumbin alkhairi, domin kowane irin abu kake aikatawa idan fa ka tafi lahira to fa ɗayan biyu ne, babu talaka babu mai kuɗi, wala sai dai kawai a ce ɗan wuta da kuma ɗan aljanna. Maganan tarin kuɗi a lahira da tarin dukiya duk ba sa wani amfani, sai dai kawai dai tarin lada da kuma kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan ayyuka da mutum ya yi su ne kacal abin da za su iya kwatarsa a lahira. Kuma kazalika shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake koyar da al'ummar musulmai akan cewa tabbas mutuwa fa gaskiya ce, kuma kama doguwar tafiya ce, mutum ya tanadi guzuri, domin idan an tafi babu da'awa kuma kazalika babu uzuri, balatana mutum zai ce cewa a mutuwa ta riske shi lokacin da bai shirya mata ba ne. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan Aminu S. Bono, Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu a gare shi.